Kun gane abin da nake nufi? Ga talikin shi. Me yana ce ku tana man? An lura ga talikin wannan hoton yanzu. Shi Shek kila yakan so a danga yada mashi hotunan. To shi kenan sai shi Yakubu ya yana faɗin cewa wai Shek ɗin ya ce mashi, kaga yadda Allah ya maida mu? To ban sani ba ko ya gane ma'ana wannan abin da shehin yake gaya mashi. Kaga yadda Allah ya maida mu ko? Kana jin daɗi? Cewa haka Allah ya maida mu. Me kai lokacin da Allah zai maida mu haka din? To kuma ka fara fa sai an yi ta fa, sai an je fa Abuja fa an yi muzahara, sai an yi yaƙi tare da soja da police akan titi, sai an yi shahada akan titi, sai an zama ɗan motsi. Zai yi Sheik ya lura da cewa wa'annan 'yan likiman sun fi yawa, sannan kuma kila sun fi tsari, sannan kuma kila sun fi tasiri, sannan kuma kila sun fi kawo abin da ake so a kawo akan 'yan motsi. Kila 'yan motsin labarin su aka bashi. To yanzu da wayau da malkodiyo ana so a nuna musu akan cewa irin kamar wata rahama ce ta sako daga sama, ana za a yi masu afuwa akan laifi. Kun gane ne? Da wayo da wayo to su zo su ci gaba da sarrafa su. Na'am, a yi sabon shafi shine sabuwar ta'a, sabuwar biyayya, ko ba a gani ba. Ko menene su suka sani, ko ba lura ya sani, su suka sani, su suka jiyo, su a ciki. Ba su shafe mu ba. To yanzu kuma za ku iya gane, za ku gani yanzu nan wanda suke cewa su Yakubu ya mutanen kirki ne, waliyan Allah ne, an zalunce su, an yi kaza kaza da sauransu da sauransu. Yanzu wannan Riot Act din wadda aka maimaita, ku saurare su ku ji in ba za su je suna yada ta ba, suna yi, suna zagin mutane, suna zagin mukaddasat din sauran musulmi, suna yin kaza su da kuma su zage ku ko ba. Dama da aka kore su ne suke tsoro. To yanzu tunda an ce musu su dawo, to za su fi waɗanda tun asali ba a kore su ba mai zaƙewa. To abin da na ce muku ku tuna min shine cewa Sheikh Zakzaki yana so ne yanzu ya nuna cewa ba a yi waƙi'a ba, alhalin ya san an yi. Sannan in ma an yin, to zai canza mata fasali bayan da kuka gani ba ne. Mun gane abin da ya gama yan rediyo, yan jarida ai, cewa ba wani titin da aka rufe. Kun ji ni sosai? Ba a rufe titi ba, ƙarya ne. Ba wani titin da aka rufe, ba wani Buratai da ya biyo wannan titin a rannan. Wani General Yusha'u ne ya zo wucewa, babu kuka sheka. Duk wayanda suka yi fada da sojoji a rannan da kuka gansu din, wanda dole an san an gansu, to gabaki ɗayansu naira 5,000 5,000 aka ba su, bayan IMN ba ne, bayan harka ba ne. Kuma aka sai musu sa baƙaƙen kaya, dukkansu masu gadi ne a banki. Aka ba su naira 5,000 5,000 don saboda su zo su yi wannan, sai a liƙa ma 'yan IMN. Sannan kuma da aka ba su 5,000 5,000, sai suka yadda aka kashe su 66.
Sun san cewa za a kashe su, su 66 daga cikinsu, amma sai karɓi 5,000 don a kashe su. Kun gane abin da nake faɗi? Ba ku gane ni ba ko? Cewa wannan shine abin da ya faru. Da waƙiyan Abacha ce take tashe, komi aka yi a ce Abacha, Abacha, Abacha. Yanzu an canza Abacha da me? Da wannan waƙiyar. Kuma irin na Abacha shine irin wannan. Bari in gaya muku, lokacin na Abacha din ban ina Iran, kuma ina harka a lokacin. Da ya faru abin ya bani haushi kuma ya bani mamaki, ya bani mamaki tukunna, sannan sai bani haushi. Amma na zo Nigeria, an yi waƙen Abacha September 12 nike zamanin 96, ni kuma na zo November 96, bayan wata 2. A lokacin Sheikh ɗin ya aiko man da sako daga Port Harcourt, ya ce man, me yasa ka zo? Na yi tsammanin za ka zama jeka da muni a ƙasashen waje. Kun gane? Wanda ya gane ya gane. To sai na ce mashi tanade-tanade da shirye-shiryen zuwa na Tabligh sun riga waƙi'a. Ansar da na bashi, daga cikin ansoshin na bashi akwai wannan, cewa tanade-tanade da shirye-shiryen mai zuwa na Tabligh ba a September aka faro su ba, kafin September ne, kuma process ne wanda bai kamata a yanke shi ba saboda an yi waƙi'a. Jekadanci kuwa akwai da yawa ba za su iya zama jekadu. Jekadun harka a ƙasashen waje akwai su da yawa yanzu, yara ko yara wanda suna jekadanci ga sanan yanzu an fara, amma fa za su fara shan wahala kwanan nan. Kun gane abin da nake nufi? Lokacin aiki da su ya kusa ya wuce ya kare. Sai na ce mashi haka. Lokacin kowa ya gani abin da yake cewa kenan, me yasa baka zo, me yasa ka zo? Da su ne suke da fursan suna ƙasashen waje, Abacha ya darkake su, za su shigo? Amma mu fa 'yan likimo ne ba ku lura su. Ni a lokacin an mamakin ma yadda aka yi ma na iya shigowa Najeriya tukuna, kuma ta official border shine airport. Ba satan hanya ne ba, da passport ina da sunana. Kuna bi na? Kuma Abacha, yadda na lura da na zo na lura shi, Abacha shine mutum na farko da hakikanin ya girgiza su, ya girgiza IMN. Farautar su ake a lokacin. Na zo ban iya ganin mutane, kowa yana ɓoye ne. Na? Duk shegu ne ku. Ba zan ban so in faɗi abin nan shaksiyat da sauransu da sauransu. Abacha ya girgiza su, masu gemu sun aske, masu sa dogayen kaya sun koma shirt, masu komai da ka sani. Yanzu na baka misali biyu ne kawai, ya canza. Suna ɓoyo ne a cikin ramuka kamar kuregi. Sannan ko su da ke ce musu 'yan caji caji, masu dutse, masu gwafa, masu fetur, masu gas, masu wane ne waye da sauransu. Ban so in baka wani labarin. To ba wannan ne ba, da duk bayan wayannan sun fada, duk ababen da suka faru lokacin da na zo Tabligh na adawa da sauransu da fada da shi'anci da komi da komi. To wannan duk lokacin ai Sheikh Benan ne ko? To da ya fito a 98, ni kuma na zo 99 na dawo. To na same shi na ce mashi, yaya haka zai dinga faruwa? Ku ji ni sosai fa, wannan documents ne na tarihi, watha'ik, shi yasa muke sajjalawa. Na ce mashi, ya haka zai faru, wasu mabiyanka a wani gari su je su yi laifi, sai a zo Zaria sai a kama ka?
Me ya faru a Kafancan, a waƙen Abacha? Me ya faru? Shi yasa na ce Kafancan. Wasu mutane ne suka yi rigima a Kafancan. Da sallan asuba sai aka zo aka kama shi a Zaria. Na ce, me yasa haka zai faru? Saboda lokacin da abin ke faruwa ina magana a waya da waya, amma waya bata wadatar, ina lokacin ba da gana zo ba. Da na zo ban babbi hanyar da su suke a kai ba. Na ce su zo ne mu yi karatu. A lokacin aka fara sajjala wa'annan karatuttukan shekara 24 da suka wuce ko biyar, in ka ɗauka daga 97, shekara 25 muna yin karatuttuka, mu muka fara. Sai suka yi ta zagin karatun da umarni daga Malam Turi,